Wannan ta ce wai ita ce suka samu matsala da ita da mai gidanta, ya daina yi mata magana, ya daina kula ta, sai dai ita ta yi masa. Sai da ta masa magana sai ya ce mata kowa fa zaman kansa yake a gidan nan. To Hajiya, sai dai ki fara haɗa kaya kenan. To Hajiya dai ta aiko tambaya, ta ce ita fa wannan kalmar bata gane ta ba. Ta ce wannan kalmar saki ne koko dai yayi malam? Ba saki ba ne, matsoraci ne mai gidan naki. In saki zai yi ya faɗa mana, ya ce ki tattara ki tafi, ya sake ki. Yana gigita ki ne, Allah sa kuma ki gigita din. Mun sha faɗa a karatu don ku huta ku riƙe malam. Shi saki a shari'ar musulunci, wato sakin da babu saɓani a kansa, akwai kinaya, akwai sarih, akwai gairu sarih, duk a cikin littafin fiqh. To amma dan mu huta, sakin da babu wani saɓani shine at-talaqu sariha, sakin da ya fito fili, shi wane wane ya sake wance, ya yi amfani da kalmar saki, shi wane wane ya saki wance. Wannan sarih ne, la yahtaju ila ayi ta'wil, bai buƙatar wani fassara. Sai ka ji yanzu misali in ya ce mata shi wane wane ya saki wance, sai ta rubuta wani takarda ta ce wannan ana nufin saki ne ko ba saki ba? Limadha? Li'annahu sariha, saboda sakin ya fito fili kenan. Duk kalmar da ba sarihiya ba ne, to sai an nemi interpretation ɗinta, fassararta a wajen wanda yi sakin. Tashi ki tafi gidanku, sai an tambaye shi kana nufin saki ne? Zai iya cewa eh, zai iya cewa a'a. Ba ni ba ke, ba saki ba ne. Kowa zaman kansa yake a gidan nan, ba saki ba ne. Je ki nemi wani mijin ba ni ba, ba saki ba ne. Aurenmu ya ƙare yau, duk ba saki ba ne. Kar ki sake zuwa inda nake, ba saki ba ne. Ni ba da buƙatar ki a rayuwata, ba saki ba ne. Duk barazana ne na mazaje matsorata da ba za su iya fitowa fili su yi sakin ba. To amma wani lokacin mace kakan iya gigita ta. Ku yi haƙuri mata, kuna da albarka, kuna da amfani, saboda tana da taurin kai. Ka jefa mata wannan kalmar, ka ci gaba da harkokinka kawai. In kaga ta tattara kayanta ta tafi gida, kaga ba za ka iya ba, ka bi kayarka. Wani ai ya ce tashi ki fita ki bar min gidana. Ta ce alhamdulillah, ta haɗa kayanta ta tafi. Ai yana fushi, ya ce wannan fa mahaukaciyar fa, ita fa ta ɗauka saki nake nufi, bari dai in je in bi ta. Da kansa shi ya kore ta, shi ya ce ta dawo. Wallahi irin wannan wulaƙancin mata suke mutane. To ba zan ce wulaƙanci ba, shi ai wai faɗa ya namiji ne, wai ke da nace ki fitan kuma sai kika fita, ke ba kya ganewa? Wani ya ce wa matarsa, in kika kuskura kika tsallaka ƙofar gidan nan a bakacin aurenki, in kin fita a bakacin aurenki. Wallahi malam yana fita ta fita. Ya dawo ta ce ka ce in na fita bayan ka fita a maimakon aurena, to ina fa shaida maka na fita, na je na dawo, na daɗa ma fita. Ya ce ai mahaukaciya ce ke, shi yasa ba auren kika damu da shi ba. To ban saka ba. Shirme. Wallahi matan wannan zamanin malam, ku daina gaya musu irin wannan kalmar. Mace, musamman mace in ta rena ka, duk abin da za ka faɗa wallahi ka faɗa, ta san da ƙafarka za ka dawo. Kawai ka san dai hikimar da za ka yi, ka yi barazanarka a gidanka. Akwai hanyoyin gyara su da yawa, ba zan faɗa ba yawwa, amma dai irin wannan maganar da za ka zo ka faɗa kai da kanka, ka je wurin kawunta, a'a to ai kai ka ce a bakacin aurenta kuma ta fita, to ai malamai sun yi bayani. Za ka ga shi zai zo da kansa yana neman malamai, to yanzu malam ni wallahi raina ne ya ɓaci, amma Allah ya sani ni kawai faɗa na idan kar ta fita, Ni wallahi ba niyya ta saki ba, to ba ta saku ba. Duk kalmar da mutum ya faɗa, in dai ba cewa shi ya sake ta ba, to ba ta fasa ku ba. Yana buƙatar me? Fassara. Waye zai fassara? Mijin shine zai ce ga abin da nake nufi. Kaddara yana nufin sakin ne kuma ya ce a'a, shi ba saki ba ne, laifi yana kansa kuma aurensa halal ne, ta zamanta. Kun fahimce ni? To Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.